To, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. To, muna ma juna maraba da wannan wata na Rabiul Awwal, wanda kuma wata ne na neman shiriya a gurin Allah Maɗaukakin Sarki da ainihin wato yin maraba da manzon rahama sallallahu ta'ala wasallam. Allah ta'ala ya zaɓi wannan wata ɗin ya girmama shi da haihuwar manzon Allah sallallahu a cikinsa. Shi zuwan wannan manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam ba tun kafin ya zo duniya, a littattafan tarihi na addini da ma masu hasashe sun yi hasashen zuwansa da kuma bushara daga Attaura da Injila ta Annabi Isa da Annabi Musa alaihi salam cewa manzan nan sallallahu alaihi wasallam yana nan tafi, kuma sai zai share ma wannan al'umma, ko kuma daga wannan lokacin har ya zuwa tashin alkiyama zai share musu hawayensu kasantuwan halin da suke ciki. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a duniya ta ɗinke cikin zalunci da rashin sanin makoma da kuma matsaloli wanda suke hankoron ina ma wannan manzon da aka yi alkawali a cikin Attaura da Injila ina ma ya zo. Kuma ya kasance a wannan lokaci ɗin duk duniya ta ɗinke da jahilci da rashin sanin haƙiƙanin ibada da rashin sanin haƙiƙanin waye mahalicci. So da haka hatta littattafan da suka zama saukaki daga Allah Maɗaukakin Sarki aka waye gari ainihin wato sun gurɓace. So da haka al'umma ba ta san me za ta yi ba. Amma cikin rahama Allah da alƙawalinsa cewa zai aiko da annabin ƙarshe, manzan ƙarshe, wanda zai zo da saƙon ƙarshe, zai zo da littafin ƙarshe, kuma al'umman duniya za ta samu sa'ada. To kuma ko haka ai. So da haka zuwan manzan Allah sallallahu haihuwarsa ya zo baki ɗayan duniya ta haska da haihuwarsa. Sannan kuma duk wani abin bauta a wannan rana haihuwarsa ya durƙushe, ya faɗi ƙasa. Hatta wuta ta Kisra da ta daɗe shekara 1000 ana bautarta, ranar ta mutu mut. Duk dai saboda me? Saboda a gwada haske na shiriya na Allah ta'ala ya zo. Haka kuma Imam Ali alayhi salam a cikin salati na girmamawa da kuma bayyana saƙon manzon Allah sallallahu ta'ala sallam wanda yake a cikin Nahjul Balaga, wanda salatin da aka fi saninsa da Salatul Fatihi, wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, wanda aka fi saninsa da Salatul Fati. Wato sun ɗauka Shehu Tijjani ne ya zo da salatin. Gaskiyar magana, Imamu Ali alayhi salam ya yi wa manzon Allah sallallahu wannan salati ɗin.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad ali Muhammad.
Kuma yake cewa Allahumma salli ala Muhammadin al-fatihi lima ugulika. Allah ta'ala kai salati, kai tsira, kai aminci ga wannan wanda ya buɗe abin da aka rufe. An rufe ƙofar sanin Allah ta'ala, hakikanin sanin Allah ta'ala an rufe, ba wanda ya sani duk duniya. So da kamar su ya zo da wannan sanin Allah, ya zo da wannan hasken. Kuma ya ce wal khatimi lima sabaqa, sannan kuma shi ne ya cika sa abin da ya gabata a baya tun daga Annabi Adam alayhi salam addini ake yi. Amma kafin wani annabin da Annabi Adam sallam bayan ya wafati, magajinsa Annabi Shis ya yi wafati, kafin a aiko wani annabin sai da ya zama ba addini ya baje. So daga kowane annabi idan ya tafi, magajinsa ya tafi, to addinin kan zama ya shiga hali. Kamar da ka san tajdidin Shehu Usmanu ya zo ya tajdidin addini, aka samu shekara 100 addini ya fara gurɓacewa. Turan mulkin mallaka lalanu suka zo suka ƙara gurɓata abin. Yanzu an wayi gari malamai suna cewa siyasa ita tafi dacewa da mu, siyasa da babu ruwanta da addini. Idan malamai suka rushe suka baje, me ya saura? Al'umma ta baje. So daga sai ya zama tajdidin Shehu Usmanu sai dai dan abin da ba a rasa ba, amma haƙiƙanin shi addinin ya baje. To alhamdulillah dai, tunda muna da kyakkyawan fata Ga wani mujaddidin Allah ta'ala ya tayar, sai mu ci alhamdulillahi muna cikin shirya. To haka manzon sun ya zo. So daga ya zo a wannan wata ɗin kuma sai ya zama su malam suka sunnanta cewa tun da shi addini ɗin ya ratso ainihin wato lokuta daban-daban, da na farin ciki da na baƙin ciki, kuma duk abin da ya shafi manzan sun na farin ciki to lazim mabiyansa su yi farin ciki, duk abin da ya zama na baƙin ciki ne to lazim mabiyansa su yi baƙin ciki, su taya manzan sun jaje kuma su taya shi farin ciki. So daga watanni 2 da suka wuce ainihin wato mun ratso watannin baƙin ciki tun daga Ashura har ya zuwa 40 har ya zuwa kaza har ya zuwa ƙarshen watan Safar. Duk da cewa satin farkon nan shi ma dai na Safar ɗin akwai ainihin wato farkon Rabiul Awwal 1 ga wata akwai ruwayoyi dai daban-daban na shahadar wasu imamai alaihimus salam. To duk dai amma dai wala Allah shi wannan wata ɗin tunda an ce masa Rabiul Awwal watan haihuwar manzon sun, to shikenan jagoran mu sai ya assasa cewa duk 1 ga wata za a sauke tutar Ashura ta baƙin ciki, sai a ɗora tutar ainihin Rabiul Awwal watan haihuwar manzon sun, sai zama tun daga 1 ga wata a shiga bukukuwan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi kamar da ɗan uwa Malam Sabo ATC ya gabatar cewa ya kamata a ce an sa shi 1 ga wata. To amma girmamawa ga su malam da ayyukansu, to bai kamata mamu ya riga liman ba. Ya kamata sai liman ya kabbara sannan mamu ya mai shi ma kabbara. To mu mamun malam ne, so daga sai ya yi 1 ga wata mu kuma sai mu yi 2 ga wata. Haka su malam nan suka tarbiyyantar da mu. To amma dai da yake shi wata ɗin ba kwanan wata ba ne na watan shamsiyya wanda an san gobe kaza ga wata, wata zai ƙare 30 ko 31 ga wata ko 29, wani shekara an san 1 ga wata, shi na musulunci sai an gani. To daga ana iya samun irin waɗannan bambance-bambance, amma dai raja'an muna fatan ko mu dace da wannan koyarwa ta malam. Muna fatan kuma Allah ta'ala ya amsa mana, ya kuma karɓa mana, ya kuma sakanta ma 'yan uwa baki ɗaya. Sannan kuma 'yan uwa kenan tun ranar jiya kenan Lahadi ya zama 'yan uwa an sa ɗan ba, an sa ɗan ba na me? Na bukukuwan maulidi kuma an yi. To kuma shirin maulidi dama dan dai shi mu nan ƙasar dai ga yadda muke, amma a wasu ƙasashe musamman ma kamar arba'ina, ran da aka ƙare arba'ina ran 21 ga wata, to rannan wasu za su sa sanwan shirin arba'ina na bai. Wasu ƙasashe haka ne, ba kawai ƙasar Iraki ba, muwali haka suke. Ana gama arba'ina to sun sa sanwan arba'ina na bai. Masu asusu ne, masu ainihin kiwo ne, masu kasuwanci ne, su ɗan buɗe wani asusu, to an dinga kenan. Amma mu kuma watakila ba mu san wannan ba ko? To amma ina jin an sha ba mu shawarar cewa a maulidi mu yi masa irin wannan shirin. Yanzu ana gama maulidi, ko da maulidi ɗin ma yakan kai har ma wani lokaci ya kai Rabi'ul Thani, har ma a fita Rabi'ul Thani. To amma dai shi ɗan uwa shi ya fi sanin kansa. Amma dai ya kamata a ce mun yi wani irin shiri, ba sai ranar maulidin watan ya tsaya ko saura wata ɗaya a fara fafutuka sai a ce ai yanayi kaza kaza, eh yanayi kaza kaza. Amma me zai hana mu yi wani ɗan asusu wanda zai taimaka ma shi wannan maulidin? To ala ayi halin, insha Allah ƙarshe zan yi magana kan wannan. To sai ya zama yanzu wata ɗin na maulidi, su azzalimai da sun sa malamai 'yan korensu su ce maulidin bid'a ne, wane ne wane ne, bai dace da addini ba, waye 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 da sauransu. To ma sai suka ce to wa'annan tunda wannan abin bai yi nasara ba, to bari su su fito da kansu. To shine ya fiddo shi wannan la'anan nan tsinanne marar arziki duniya da lahira, ya ga cewa shi zai iya faɗa da addini, zai iya murƙushe maulidi. To yayi abin da a waƙiyar 12 ga watan Disamba, 20 zuwa 20, 2015 kenan, 2015. To shi kenan ban san yadda zan kira shi da Hausa ba. 2015 an sani. Yawwa, nawa? 2015. Yawwa, 2015. To haka. To yayi tunanin cewa wala Allah in yayi wani irin yunƙuri tare da goyon bayan kafiran waje da Da kuma munafukan musulmi na wasu ƙasashen musulmi, da kuma su ma munafukan na nan cikin ƙasar da sauran lalatattu. Aka yi abin da aka yi, kuma abin da ya nuna haka ne shine babu wani basaraken gargajiya wanda ya magana, ko ba za ci ba sani ba. Babu wani ɗan bokon da ya yi magana, kowa aka yi tsit. Me yasa aka yi shiru? Me yasa aka yi shiru? Ba a sani ba. A zuwa irin wannan kisan gillan kowa ya shiru. Ni Sarkin Gwandu Mustapha Jakolo shi kaɗai na ji yayi wannan magana ɗin. Ana yin abin kwana ɗaya biyu ya zo yi wannan magana, ya ce lallai wannan wani shiri ne daban, ko a bisa ƙa'idan soja bai kamata ya yi haka nan ba. So daga lallai akwai wata a ƙasa. Lallai ya yi bayani sosai. To amma me yasa saura suka yi shiru? To kaga shiri ne zaunanne, wato cewa suna so su gama da maulidi. Abinda malamai suka jawo ayoyi da hadisai, bid'a ne, wane ne, wane ne, annabi bai taɓa yi ba, waye waye, duk irin wa'annan maganganu din ba su yi tasiri ba shekarar da shekaru. Na san lokacin Obasanjo har ma malamai sun yi tawaga sun je Abuja, suka ce mashi lokacin yana siyasa, suka ce masa su malamai ne suna wakiltan musulmi, so da haka suna son a soke hutun maulidi. Abin da ya ce musu, ya ce, "You are not good Muslims." Ashe ku ba musulmin kirki ba ne. Ashe ku ba musulmin kirki ba ne. A ranar haihuwar Annabi Isa na Kirista da Nasara ba akan yi hutu ba? To me yasa ku kuke son a soke na manzan Allah? Me yasa kuke so a soke na manzan Allah? Wai wai da sunan cewa wai shine wanda ya daidai da addini. Sai suka riƙa bashi wai cewa wai ai annabi bai yi ba, shi sahabbansa ba su yi ba, waye waye ba su yi ba, waye waye. Ai wannan shirme ne. Ai wannan shirme ne. A addinin musulunci, addinin musulunci ba sun taɓa cewa, ba sun taɓa kai rahoto a wannan ƙasar Rome ba, suka ce ainihin su Kiristoci su suka fi musulmi yawa a Najeriya. Aka ce haka kuma? Suka ce duk wanda ka gani, yana gaya muku shekarun baya, suka ce duk wanda ka gani yana yawo bai da hula to Kirista ne. Duk wanda ka gani da hula shi kaɗai ne musulmi. Shikenan masu bincike suka zo suka duddawa, suka ga yawan mutane, musamman matasa, matasa ba huluna. Sai suka yi recording, sai suka je ranar Juma'a masallaci. A'a, gashi ana Juma'a amma kuma ga marasa hula da yawa. To me ya faru haka? To da suka tsananta bincike suka gano ai ita hula ba lalle ta alamta musulmi ko wanda ba musulmi ba. Domin idan ka je ko da nan Southern Zaria, za ka ga da hula har da babbar riga sosai, amma ba musulmi ba. To da irin wannan makircin ne kawai da ka kayi kenan wasu abubuwan da kike kallo a matsayin shine addini, to wala Allah ya zai maka ba addini. Wasu abubuwan da kuma da kake kallon cewa su ne addini, ko su zama maka ba addini. So addini abu ne rubutacce, tabbatacce, kuma yana tafiya da zamani. Allah manzon sun ke ce ma Imamu Ali alayhi salam, ka juya da Alqur'ani, ka juya da zamani. Duk inda zamani ya juya ka juya, amma da Alqur'ani. Kada zamani ya juya kai baka juya da Alqur'ani ba, sai a tafi a baka. An lura ka kuma ya zama kenan ka aji Alqur'ani sai zamani ya juya, sai ka aji Alqur'ani ka juya, kuma za ka ɓace. An lura. To daga masu cewa maulidi ba addini ba ne, bid'a ne, wane ne wane ne, to ban san menene suke nufi ba. Sahabbai da suka tarbi manzon sun a Madina, me suka yi? Me suka yi? Waƙe suka yi, suka kaɗa me? Suka kaɗa abin kiɗa na wannan zamanin. Kuma yana nan a tarihi. Manzon sun ya hana su? Manzon Allah ya yi wannan? Yana nan rubuce a littattafai cewa dama haka ake yi. Su suka ƙirƙiri abinsu, suka tarbi manzan Allah sun da kaɗe-kaɗe da annashuwa da wane ne, sai ya zama me? Sai ya zama addini. So yanzu idan muka zo muka tarbi wani
Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Idan muka tarbi manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam a watansa, menene muka yi? Aibu? Aibu laifi ne? To, so da haka a taƙaice abin da muke cewa shine malaman da suke irin waɗannan maganganu, to ba komai ba ne in banda rashin sanin ci gaban addini. Suna so su dabaibaye addini, su aje shi wuri ƙut a kasa tafiya. Amma me yasa kuka inganta masallatanku da shimfiɗu da AC AC da ainihin irin waɗannan gine-gine ƙawatattu? Saboda zamani ya canza, saboda haka sai mu tafi tare da zamani. Me yasa shi wannan Alƙur'anin da bai da ɗigo, bai da wasali, eh? Ko ba a takarda yake rubuce ba, yanzu aka maida shi a takarda, aka yi masa ɗigagga, aka yi masa wasulla, aka yi masa maddoji, aka yi masa kaza? Ci gaba ne domin ya zama masu raunin karatu su ma za su iya karanta, ba Laraba kawai ba. Tunda shi Alƙur'anin ba na Laraba ba ne ba, na kowa da kowa ne. Da wala Allah sahabbai za su dawo yau a ɗauko musu Alƙur'ani a nuna musu, ban sani ko za su iya karanta shi koko. Da Alƙur'ani ba ka iya ɗaukarsa kai kaɗai a da, don tari ne haka, tari ne sosai, kaya ne sosai. Amma yanzu gashi nan a waya, gashi nan a ɗan ƙaramin littafi wanda za ka iya sa shi a cikin aljihu. Ko kuwa wannan ba ci gaba ba ne? To shi wannan annabi ya yi, koko sahabbansa sun yi, koko tabi'ai ma sun yi? Ba ma sahabban ba, tabi'an ma. So daga maimakon wannan, ni ina ba malamai shawara cewa ba faɗa da maulidi ya kamata zo su yi ta yi ba. A'a, akwai abubuwa da yawa wanda su suna damun addini, ko kuma ma a cikin addini ba daidai ba ne, bai da asali sam-sam, bai da asali a addini, ya kamata su yi faɗa da shi. Misali, wannan siyasar da ake, wanda suka yi dumu-dumu a ciki, ca suka yi a tsarin siyasar nan babu ruwansa da addini. Abinda sarahata aka ce wannan babu ruwansa da addini, me ya kamata musulmi ba guje shi ba? To amma ku kun faɗa ciki. Kada a yi hutun maulidi, amma kun yadda a yi hutun dimokuraɗiyya. Kada a yi bikin maulidin manzon Allah, amma a yi bikin ranar 'yancin ƙasa da kuma ranar samun jiha da kuma ranar wane ne wane ne da sauran irin wa'annan wanda sun shafi musulmi. Annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, babu shi a fiƙihu, babu shi a ko'ina. Amma kuma da ku ake haɗuwa a yi, ku yi taro, a tada a yi addu'a buɗe taro, a yi addu'a rufe taro. Amma kuma sun ce babu ruwansu da addini. Ku yi wannan maganan mana. Akwai tsari na Allah ta'ala, kun san akwai dokokin Allah, akwai dokokin da ba na Allah ba. Ku yi magana mana, wannan bid'a ne, ya ma fi wuce bid'a, ya zama haramu. Amma kun goyi bayansa. Kwata-kwata bai da alaƙa da ne wannan, kuma an alaƙanta shi da addini. Girmama manzo ne, girmama watan haihuwar manzo ne. Kuma in an taru me ake yi? In an taru me ake yi? Ana ambaton Allah, ana ambaton manzon Allah, ana karantarwa, ana kaza, ana kaza. Duk addini ne. To, saboda haka malamai ya kamata a ce ku shiga wannan aikin da ke gabanku. Wannan shine aikin da ke gaban malamai. Zaluncin da ake, ku yi magana a kansa, ana zaluntar mutane. Ku yi magana akan haƙƙin shugaba, akan haƙƙin mabiyansa a kansa. Ku yi magana haƙƙoƙin al'umma akan wannan hukuma ɗin. Kuma ita hukumar ta ce babu ruwanta da Allah, waɗanda suke jagoranta bayin Allah ne. So wannan shi ya kamata a ce malaman nan kun shagaltu zuwa gare shi, maimakon ku zo kuna faɗa da abin da aka shekara sama da 800 ana yi, ba nasara, ba nasara. To, wani abu guda shine ko ku goyi baya ko kar ku goyi baya, ku waɗannan malaman, amma dai zan so a ce kuna goyon bayan maulidi. In ko ba ku goyon baya, kar ku soke shi, kar ku soki masu maulidi, kar ku soki maulidi. Domin tun da jagora ya ce da wannan maulidin za a samu sauyi daga halin da ake ciki zuwa halin Yalwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya da yin addini daidai yadda ya zo. Su malam sun yi bayanai, bayanai shekaru da yawa, duk sadda malam suka yi wata magana to tana tabbata. To sun yi magana akan cewa da maulidi ne za a samu wannan sauyin, wannan halin da ake ciki za a samu sauyi, sauyi na addini. To idan kuka ce to za ku yi faɗa da wannan, to za ku zama irin malaman zamanin sarakunan gargajiya na zamanin Shehu. Sun yi faɗa da Shehu, sun ce abin da yake ba addini ba ne. Misali, yana tarurruka irin wa'annan na karantar da almajiransa maza da mata, ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban. Suka yi ta rubuce-rubuce cewa Shehu Usmanu ya haɗa maza da mata, abin da yake ba addini ba ne, kaza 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 kaza. Suka yi ta irin wa'annan maganganu. Shehu ya maida musu amsa. Ba su kalli cewa a lokacin mata suna zuwa gona, suna zuwa kasuwa, babu hijabi, ba kaza ba kaza ba kaza, ga suna. Mu ma na san can shekarun baya wasu malamai sun ce ai da wannan ba addini ba ne, saboda mene ana haɗa maza da mata, ana kaza ana kaza. Amma ba su ga mata a asibiti ba, ba su ga mata a makaranta ba, ba su ga mata a kasuwa ba, ba su ga mata cikin mota ba, duk wannan wai ba shi ba ne. Duk wannan ba su ga wannan ba. Amma sai na malam na kira. To ku koma ku gani ya manzalin sun ya tarbiyantar da sahabbansa, mazansu da matansu. Yaƙi ake zuwa, amma sai ka ga sahun mata da sahun maza. Nan ba yaƙi suke ba, amma tare ake zuwa, tare ake zuwa. Su ta nasu janibin ba da ruwa, share ma waɗanda suka yi rauni jini da irin waɗannan abubuwa ɗin wanda ka iya kiransa first aid. An lura, amma ba yaƙi suke yi, amma dai ana taruwa ana tafiya tare don ɗaukaka kalmar Allah. To in ma kun jahilci wannan, duk ba ku sani ba, ai kuna zuwa aikin haji ko ba ku zuwa aikin haji? Ina Arfa ɗin mata, ina Arfa ɗin maza? Ina Muzdalifan maza, ina Muzdalifan mata? Ba na ake kwana ba? To ina na wa'annan, ina na maza, ina na mata? Wurin jifa, ina na maza, ina na mata? Me yasa kuka ruɗe ne? Kuka ruɗe ne? To alhamdulillah, shi Usman ya kwatanta malaman wannan zamanin cewa su malamai ne da suka zama dutse bakin rafi, bakin rafi, bakin ruwa. Ba su sha, sun hana mai sha ya sha. Su ba su tsamo al'umma ba daga halin da take ciki, ba su tsamo ta ba, amma kuma sun hana al'umma ta gane da'awar gaskiya. Su ma malaman su kama da haka. Kun ja mutane kun kai su ga jahiliya, kun ce daidai ne, kun ce wannan tsarin da ake tafiya a kansa daidai ne, har ma kuna cewa wai zaɓen nan wai zaɓe ne na yaƙin Badar ne, yaƙin Badar ne, wanda bai samu ya je Badar ba to yanzu ya je ya yanki ƙuri'a, ya je ya zaɓe, in ya zaɓe ya wadatar da shi, ko da ma bai samu ya je Badar ba, wannan ya wadatar da shi. Amma an ce maulidi, kun ce bid'a ne. Cin abincin maulidi daidai ke da cin abincin Kirista. To kaga su ba su shiryatar da al'umma ba, ba su tsamo al'umma ba daga azzalimai da kuma tsarin kafirci, sannan ko ba su tsamo su ba, amma kuma sun hana su su bi wanda zai tsamo su. To wannan kan ba zai ce ko ina ba, kuma sannu a hankali za ku iya gane wannan. Kuma ga alamomi sun nuna cewa wannan da'awar da kuke kiran al'umma, al'umma ta fara ganowa, ba za ku iya tsamar da ita ba, ba za ku iya tsamar da ita ba. Da'awar malam kuma ita za ta zamar da al'umma. Kuma alhamdulillah ga ta nan. Kuma ba ma kawai musulmi, har waɗanda ba musulmi ba, har waɗanda ba musulmi ba sun tabbatar da cewa wannan da'awar malam ita ce mafita.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Waɗanda ba musulmi ba suna cewa in dai za su musulunta, to in sun musulunta addinin Malam Zakzaky za su, ma'ana koyarwar Malam Zakzaky, kiran Malam Zakzaky za su bi. Wasu kuma suna nan sun bi, ba su ma musuluntan ba, amma sun yarda abin da yake kira gaskiya ne, sun yarda gaskiya ne. Ga waɗansu wanda ba musulmi ba Sun karanta tarihin Imam Hussein alayhi salam, amma sai suka ɗauki da'awa gwagwarmayar Imam Hussein alayhi salam ta neman 'yanci da haƙƙi da tsayuwa ƙyam, suka yi amfani da wannan kuma suka ci nasara. Suka ci nasara. So daga kaga kenan shi addinin Musulunci to shi rayuwa ne baki ɗaya, baki ɗaya rayuwa ne. Kuma in an bi shi za a samu sa'adar duniya. Idan aka ɗauke shi da sunan duniya, to za a same shi a duniyance. In aka ɗauke shi a lahira, za a samu lahira a lahirance. Su daga waɗanda ba musulmi ba, irin su Nelson Mandela, sun yi fafutukar rayuwa bisa kuma ainihin wato neman 'yanci, kuma suka yi koyi da Imam Hussein alayhi salam, suka iya dakewa da gwagwarmaya ɗin da haƙuri da juriya, sun ci nasara. Kaga a duniya kenan. To ina ga shi musulmi? So daga idan da za mu ɗauki wannan addinin mu riƙe shi kam gam gam gam, to za mu ci nasara duniya da lahira, duniya da lahira. An lura. Ballantana kuma yanzu duniya ta sani, ko kuma musamman ma mu nan nahiya mun sani. An tsara tsare-tsare, an yi mulkin soja, ba a samu mafita ba. An yi na siyasa, ba a samu mafita ba. An yi haɗin gambiza, soja da farar hula, shugaban ƙasa soja, gwamnoni farar hula, ba a samu mafita ba. An yi haɗin gambiza, an yi waye, an yi waye, duk ba mafita. To sai kuma me? An ce sai an samu gwarzo mai amana, mai gaskiya, mai waye-waye, an yi. Me aka samu? Bala'in da ba a taɓa samun irin shi ba. Ko an taɓa samu? Ba a taɓa samu bala'i irin na wannan mugun bawa ba. Ko kuwa? Na ji wani yana cewa abin da ya shuka ma ƙasan nan, abin da Buhari ya shuka ma ƙasan nan, sai an shekara 100 ba a fita ciki ba. Masanin tattalin arziki ne. Masanin tattalin arziki ne ce ya jefa ƙasar nan wani irin tsari da ya tsara mata, ya kafa, ya yi dasisa, sai an shekara 100 ba a fita ba. To za mu zanna haka shekara 100? Za mu zanna nan shekara 100? Ba mu ba, ba 'ya'yanmu ba, don ko 'ya'yanmu watakila ba za su shekara 100 ba. To za a zanna haka ne? Ya kawo wani analysis, cikin analysis ɗin cewa babu wata ƙasa, babu wata ƙasa da za ta ba da kuɗinta sama da 300 ta karɓi dala 1 sai Najeriya. Duk duniya. Ba wata ƙasa da za ta ba da kuɗinta a wani adadi na 300 wanda ya kai wajen 300 ta karɓi dala 1 sai Najeriya. Ita kuwa Najeriya sai ta ba da naira naira 100, 100, 100 har 900 sannan ta karɓi dala 1. Wannan wace irin ƙasa ce? Kuma an zanna an yi shiru, kuma ana neman mafita a ciki. An lura. Kuma ya zama shugaba, kowane shugaba zai zo zai ce zai dasa daga inda wannan ya tsaya. To wannan ya dasa daga inda ya tsaya. Ran da ya sauka, kafin ya sauka ina za a? Shi ma wataƙila yana sauka, zai sauka zai ce, "To jama'a, daga inda wannan ya tsaya, ni ma daga nan zan dasa." Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ai ba tsarin su ba ne. Tsarin Turawa ne. Ba tsarinmu ba ne, tsarin Turawa ne. To yanzu idan musulmi suka zauna suka ce to su ba za su yi maulidi ba. Shi malam ya ce da maulidi za a samu sauyi. Al'umma in sun yarda da da'awan malam, to su zo su ba da goyon baya. Su ba da goyon baya domin a samu sauyi. Sauyin nan kuma na duniya ne da na lahira. Na duniya da na lahira. An lura. Misali, wannan 40 na bana da aka ƙare, akwai wanda ba musulmi ba. Ba musulmi ba ne, amma suna zuwa ne domin sun san akwai wani zaluncin da aka yi wanda lazim a girmama wannan wanda ya sadaukar da ransa domin kare gaskiya da adalci. Ba musulmi ba ne. To wa ya fi cancanta ya kare gaskiya da adalci? Musulmi.
To ga tsarin kafirci ya zo ya mamaye mu, ya mamaye ƙasar nan, ya mamaye ƙasar nan. Duk malamai kun yadda, kun yadda kuma kun karanta, yana nan rubuce a littattafan da ke hannunku tun daga Risala har ya zuwa sama, cewa idan kafirai suka auko ma gari da yaƙi, me ake yi? Wa aka ɗauke mawa? Ba jihadi an ce mata ba su jihadi ba, ba su zuwa jihadi, bawa baya zuwa, yaro ƙarami baya zuwa sai ya balaga, ya nemi izinin babansa. To amma suka ce idan kafirai suka auko ma gari, to ba neman izini, bawa ba neman izinin mai gidansa, haka mace ba ta neman izinin mijinta, haka yaro ba neman izinin babansa. In dai zai iya ɗaukar makami ya kare kai, wajibi ne a fita duka. Haka yake ko ba haka yake ba, malamai? To idan haka ne, yanzu ma kafirci ya mamaye ko bai mamaye mu ba? To wane ne ke da uzurin zama a gida? Babu, babu. So daga idan ka kalli da'awan malam da yake yi, kafirci ya mamaye ƙasar nan. So da yake kira yanzu ga yara nan, ga ƙanana nan, ga dattijai da aka ce kar su je, ga irin mu nan dattijai, watakila in yaƙi ne, watakila sai a ce to tunda ku dattijai ne, ban da ku. Amma gashi an lura. To da'awa ce ta kawar da kafirci. So daga ba a ɗauke ma kowa ba, maza da mata. So daga malamai, in wannan shine fatawan mai Ahalari, mai Risala, to ka ainihin tunda kowa akwai Ahalari a hannunsa, to ya kamata mu amsa ma wannan bawan Allah, mu amsa masa amsawa ta haƙiƙa. Kuma da yake da kuke cewa ai yana kira zuwa ga Shi'a, ya ce a'a, yana kira zuwa ga addini, yana kira zuwa ga tabbatan addini, addinin na Musulunci. So da duk wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah,
Salli ala Muhammad, ali Muhammad.
Ya kuma yadda in an mutu za a tashi, kuma za a mutu, kuma in an mutu za a tashi, to ga littafin sannan ya yi aiki. Manzon sun ya zo ya share shekara 23 yana da'awa, addinin ya zo ya tabbata. Wannan ma mu'jiza ce, da'awar shekara 23 ta tabbatar da addini a duniya, mu'jiza ce babba. Sannan ya zo da dokoki da mu'amaloli da abubuwa ga su nan cikin Alƙur'ani, wanda babu wani a duniya wanda ya iya zuwa da wata ƙa'ida ko wata doka ko wani abu wanda ya shekara 1000 yana aiki, sai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai? Babu. Babu shi. Hatta littattafai saukakki, shari'o'in sun baje, littattafan babu su. Amma na manzan Allah ko alifun, ko alifun, ko ba'un, ko ta'un, ko sa'un, ko madda, mudud, ko ɗaya bai baje ba, ba a rabu da shi ba, yana nan yadda yake.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, ali Muhammad.
To ai Allah ta'ala ya mana gata, ya koyi girmama manzansa, ya koyi girmama wannan al'umma ɗin. Kuma sarahatan ce, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Kuwa ku musulmi tsakankanin wanda kuka yi imani, ukhrijat lin-nas, ga sauran mutane. An fitar da ku da manufa. Manufan me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To, ma'ruf shine mai abin sani, munkari abin ƙi. To daga munkari abin ƙi, ka ce in ka kalli Larabci ka ce abin munkari, to a Larabci ana nufin abin ƙi. Abin ƙi ba kafirci ba. To amma ana ya nufin daga kafirci. Ku kori fasikanci da zalunci da wane ne, duk ku kore shi har ya zama ba abin da zai tabbata sai ma'arufi, shine addini. To kaga umurni ne na Allah shi ma lazim a cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki. To me al'umma take jira? To na'am, wannan jaraba ce daga ainihin wato Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya jarrabi mujaddidai kamar ya jarrabi annaba da manzanni, su yi ta wahala. Ga abu ƙuru-ƙuru kaman ka kama, kaman ka kama, Ba su musantawa, babu musu. Ko mutum ya musa cewa abin da malaki kira gaskiya ne, daidai ne, ko mutum ya musa, wala zuciyarsa ta ce ƙarya yake, wala a zuciyarsa ya san daidai ne, sai dai ce Shi'a ne. To malam ya ce ba Shi'a ake kira zuwa gare ba, Shi'a mazhaba ce kamar da muke da sauran mazhabobi. Shi'a mazhaba ce kamar sauran mazhabobi. Yawa, sai kana da dama kai mazhabar da kake so, ka zo a tabbatar da addini a baka kai mazhabarka. A Iran akwai mazhabobi ga su nan da yawa. Hatta a jami'a, university, akwai ainihin a addinin Hindu da ake karantarwa, akwai addinin gargajiya, akwai lakcaroyi, akwai profesoshi a addinin al'ada, addini na al'ada. An ba kowa dama yi addininsa da ya ga dama. La ikraha fid din. Sadaka ka zo in sunna za ka yi, ka baje sunnanka, a samar da profesa a sunna ya karantar da sunna, a samar da malami na zaure ya karantar da sunna da almajiransa. Malam ba wai ya zo ya hana mazhaba ba ne, yana kira ne zuwa ga a zo a yi addini. To kuma sai ya ƙara da cewa to kuma a munasaban maulidi za a samar da wannan 'yanci na yin addini, a samu 'yanci na walwala na daidai da shari'ar Allah, a samu zaman lafiya irin wanda addini ya tanadar. To duk Allah, al'umma me ya rage mana? To ga maulidin ya zo. So masu faɗa da maulidi gashi nan, ya kamata ka ku faɗa da maulidi, ku faɗa da wani abu wanda gashi nan ya saba ma Allah kuru-kuru kun sani. Daga riba a bankuna, da rashin da hukunci ba da abin da Allah ta'ala saukar ba, gashi nan a kotuna, a kotu kotu ga su nan. Shi ya kamata ku yi faɗa da shi, ku yi faɗa da bin abin da ba tsarin Allah ba. Wajibinku ne wannan, dolen ku ne, ba sai ku zo kuna faɗa da waɗannan abubuwan da suka zama suna taimaka ma addini. Maulidi yana taimaka ma addini. To muna fatan kuma ƴan uwa, bayanan da su malam suka yi ta yi cewa ya kamata ƴan uwa, idan sauran al'umma bata shirya ba, to mu ƴan uwa ya zama mun shirya, mu amsa ma malam kiransa. Idan malam ya ga mauludodinmu lalle mun ba shi himmar da ya kamata, to akwai kyakkyawan fata. Idan kuma ya zama mu ma mun yi rigis, mun ci akwai tsanani, akwai wahala, muka yi rigis, maulidi ya zo ya zama gashi ga yanda yake, to ba mu shirya ba kenan. Ya kamata a ce akwai shiri, kwakwaran shiri daga 'yan uwa. Alhamdulillah, tsare-tsare duk an yi, a halƙoƙi an yi, a da'irori an yi, a dandamaloli na 'yan uwa an yi, a ɓangarori an yi, ko ina an yi. Waye zai yi? Waye zai yi? Wasu daga waje? Mu 'yan uwa, ni, kai, ku, mu za mu. Ba wani sai mu. Kuma in mun yi da me? Da manufa. Me manufan? Shine tabbatan addini da roƙon Allah ta'ala ya mana luɗufi da baiwa da ƙarfafawa, ya zama da mu ne da gudunmuwanmu na guminmu da ƙarfinmu da iliminmu da basiranmu da himmarmu da tsayuwanmu akan abin da duk ya kamata da barin abin da duk bai kamata ba. Allah ta'ala ya ji tausayinmu, ya azurta mu ainihin wato da wannan daula ta musulunci ƙarƙashin jagorancin hafizahullah. Muna fatan duk wasu abubuwa ake ce musu ko menene, da baibaye da baibaye a hanya, nam akwai su, amma a yi haƙuri da su, a jujjure, a yi ƙoƙari a tsallake. In ka kalli harkar nan, duk tudun da aka tsallake to an fa wuce shi kenan, sai dai wani. To wannan ma na wannan lokacin mu yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari ya zama an tsallake wa'annan tuddai ɗin. Muna fatan Allah ta'ala ya mana gamdakatar. Wancan da muka yi maganan maulidi ranar da aka yi na abin ga, to sai nake cewa 'yan uwa, kowa da zai ba da 1,000 ɗaya aƙalla, sistoci 500 biyar yau mu, to da mun haƙaƙar da abin da ake nema. To sai wasu na ce to ai akwai wanda suke da imkaniyan ba da sama da 100. To ai dama su wannan, ai dama shiru, ba wai sai an ce musu ba ko? Yawwa, in kana da imkaniyan ba da 10,000, dan na ce ai ƙoƙari a ba da 1,000 ɗaya, sai ka ce to ga 1,000. Yawwa, ai sai nake gani wannan kamar wani abu ne ma'arufi. Wannan muna maganan wanda suke ƙarfinsu shine su sa himma, su ba da ƙoƙari, to su ba da 1,000.
Wanda kuma dama ƙarfinsa da himmarsa ta fi 1,000, to shi wannan shine mai iyakar ƙarfinsa. In miliyan zai bada, ana maraba da ita. Ba taƙaice ba, ba taƙaicewa aka yi ba, ana magana aƙalla mafi ƙaranci. Yawa, so da haka muna magana mafi ƙaranci a yi. In ma ko baka da 1,000 ko baki da 500 ɗin, to ba da abin da isa waƙa, Allah ta'ala ya sani zai baka uzuri. To wani abu guda kuma, mu ji tsoron Allah mu ƴan uwa, mu sistoci, mu ji tsoron Allah. Wannan aikin da muke wa muke mawa Allah, neman me? Uzuri. Neman me? Uzuri gaban Allah. To kuma Allah ya san abin da muke da shi. To kada mu yi tunani irin na 'yan Najeriya, mu yi tunani irin yadda malam ke so ya gan mu, irin yadda malam ke so ya ji mu, irin yadda malam yake so ainihin wato ya ji himman mu. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana. Kowa in yayi wa waye mawa kansa. Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Duk wanda ya rowa ya yi mami, ya yi makansa, ya yi makansa. To kakka yi makanka rowa, ba ka gane ka yi makanka rowa sai an je lahira. Allah ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.